Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa a ƙasashen Gulf a matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Isra'ila ta ce ta kai hari kan wurare fiye da 3,000 a Lebanon tun bayan soma yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. A Najeriya, masana lamuran tsaro sun soma jan hankali kan amfani da bayanai da kalmomin nuna ƙasƙanci da na ƙiyayya da kuma shafawa wata ƙabila baƙin fenti, musamman ayyukan hukumomin tsaro.
Misali, yanzu sun je operation, sai cikin kalamai su ce wani ɓangare ne suke hana su ko suke jawo matsalar. To kaga irin wannan jam'in na farko dai zai shafi kabilan, kuma zai hana kabilar goyon bayan matakan da suke son su ɗauka.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar ta zargi hukumar zaɓe da gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki na ɓullo da wasu matakai da ka iya haifar da shakku ga ƙoƙarin aiwatar da sahihin zaɓe a ƙasar.
Abubuwan da ke faruwa fa yana da ban tsoro cewa shin ana da niyan a yi zaɓen nan sahihin zaɓe? Ita wannan jam'iyya da gwamnati da take mulki yanzu tsoron me take yi na cewa a bar mutane su zaɓi wadda suke so kamar yadda shirin demokradiyya ya nuna?
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da labaran duniya. Iran na ci gaba da kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa a ƙasashen Gulf a yayin da take ci gaba da kai wa makwabtanta hari a matsayin martani ga hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Kuwait ta ce harin makami mai linzami ya lalata wata cibiyar samar da makamashi da matatar ruwa, yayin da wani jirgi mara matuki kuma ya tayar da gobara a wata matatar mai.
The Mina Al Hamadi refinery is important. It processes as many as
Wakilar BBC ta ce matatar mai ta Mina Alhamadi na da muhimmanci saboda tana tace gangar ɗanyen mai akalla 350,000 a kowace rana. An dakatar da aiki a wata tashar sarrafa iskar gas a Abu Dhabi bayan da aka lalata. A cikin daren jiya, shugaba Trump ya yi barazanar tsananta hare-haren da Amurka ke kaiwa, inda ya ce a yanzu ne ma Amurkar za ta so lalata abin da ya rage a Iran, ciki har da gadoji da cibiyoyin samar da makamashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farashin kayan abinci ya yi tashin da aka daɗe ba a gani ba tsawon watanni 6 da suka gabata, kuma akwai yiwuwar zai ci gaba da tashi idan yaƙin da ake yi tsakanin Amurka da Isra'ila kan Iran ya ci gaba. Babban jami'in tattalin arziki na hukumar kula da abinci da noma na majalisar ya ce hauhawar farashin mai ne babban abin da za a dora wa alhakin karuwar farashin abinci zuwa yanzu, amma ya gargaɗin cewa katse samar da taki da wasu muhimman kayayyakin noma na iya ƙara ta'azzara lamarin.
A third of the world's key fertilizer chemicals usually
Wakilin BBC ya ce kashi 3 cikin 100 na muhimman sinadaran da ake haɗa taki da su na bi ne ta mashigar Hormuz. Ƙasashe da dama sun baiwa ma'aikata umarnin yin aiki daga gida kuma sun ƙara farashin man fetur sakamakon yadda hana wucewa ta mashigar Hormuz ya hana su shigar da mai da iskar gas ƙasashen su. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wurare 3,500 a Lebanon tun bayan soma yaƙi tsakanin su da ƙungiyar Hezbollah a watan da ya gabata. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce tun bayan soma yaƙin, hare-haren Isra'ila sun kashe mutum fiye da 1,300, ciki har da yara 125 da ma'aikatan lafiya fiye da 50. A cikin wannan makon Hezbollah ta yi ta kai wa Isra'ila hari da rokoki, yayin da Isra'ila ta tsananta har-harenta, inda ta kai hari kan har wuraren da Hezbollah ba ta da iko da shi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Za a gudanar da wani gagarumin taro na musulmi a Paris kamar yadda aka tsara, bayan wata kotu a Faransa ta ki amincewa da buƙatar gwamnati na hana shi. 'Yan sanda sun ce taron na kwanaki 4 da ake yi duk shekara na tattare da barazanar tsaro, kuma kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na iya kai musu hari.
Masu shirya taron su ɗaukaka ƙara cikin gaggawa, kuma sa'o'i kafin lokacin da aka shirya fara taron, wani alkali ya amince da cewa babu isassun shaidun da za su sa a hana gudanar da taron. A shekarar 2019 ne aka yi taron na ƙarshe wanda dabban mutane suka halarta. Uganda ta ce ta karɓi rukuni na farko na mutanen da Amurka ta kora ƙarƙashin yarjejeniyar da suka sanya wa hannu shekarar da ta gabata. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce mutanen su takwas, waɗanda duk 'yan Afirka ne, sun isa Kampala a ranar Laraba bayan wani alkali Amurka ya amince da korarsu. Sai dai ƙungiyar lauyoyi ta Uganda ta bayyana hakan a matsayin abin da ya saɓa wa doka, kuma tana shirin ƙalubalantarsa a kotu. Da na dai Amurka ta kori gwamman mutane zuwa wasu ƙasashe, ciki har da Ghana da Sudan ta Kudu da kuma Eswatini. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Firaministan Birtaniya ya yi Allah wadai da harin cikin dare da aka kai kan matatar mai ta Kuwait. Sakiya Starmer da Yariman Kuwait din sun tattauna yadda za a aika wasu na'urorin tsaron sararin samaniyar Birtaniya zuwa ƙasar bayan kai hari kan matatar Mina Al-Ahmadi. Ga fasarar rahoton Kati Watson daga Doha.
Bayan hare-haren da aka kai wa Iran cikin dare ɗaya, Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa ƙarin hare-haren da yawa za su biyo baya, kuma ya ba da gargaɗin cewa tashoshin wutar lantarki na iya zama wuraren da za a kai hare-haren nan gaba. Wannan ya jefa al'ummar yankin Gulf cikin damuwa saboda tunda aka fara rikicin, yankin ya yi ta fama da hare-haren ramuwar gayya daga Iran, biyo bayan hare-haren da aka kai mata. Matatar mai ta Mina Al-Ahmadi tana da mahimmanci inda tana tace ganga na mai da ya kai 350,000 a rana, amma ba ita ce kawai wurin da aka kai wa hari a Kuwait ba. An kuma kai hari kan wata tashar samar da wutar lantarki, hakan kuma ya sa yankin ya shiga cikin damuwa. Gabas ta Tsakiya ta dogara ne kan wutar lantarki da kuma cibiyoyin tace ruwa wajen samar da kashi 90 na ruwan shan yankin. Ba tare da wutar lantarki ba, ba za a iya yin wannan aikin ba. Yankin Gulf cikin gaggawa ya zama wurin da ba zai zaunu ba. Shugabannin ma ba sa kawo faruwar wannan abin.
To a gaishe da Amina Salɗanta da fasarar rahoton Kati Watson. To idan muka je Najeriya kuma, yayin da mabiya addinin Kirista suka shiga bikin Ista, shugaba Tinubu ya jaddada ƙudurin shawo kan matsalolin tsaro da tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fama da su. Da yake taya Kiristoci murnar bikin na Ista na bana, Tinubu ya yi tunasarwa game da mahimmancin sake tashin Yesu Almasihu da kuma mu'jizar sa ga bil'adama. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na Muktari Adamu Bawa.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bikin Ista na tunasarwa ne game da saƙon da ke ƙunshe a cikin wannan rana, kamar yadda ya ƙunshi sadaukarwa da nuna jajircewa da kuma galabar haske a kan duhu. Ya ce ga al'ummar Najeriya saƙon na tunasarwa ne akan halin da ake ciki yayin da al'umma ke faɗi tashi a wani lokaci na matsin tattalin arziki da ƙalubalen tsaro. Duk da ƙoƙarin da ya ce suna yi ba ji ba gani wajen shawo kan waɗannan al'amura. Ya kuma yaba wa kyakkyawan ƙoƙarin gwamnatinsa da namijin ne a faɗin ƙasar. Wani babban limamin Kirista a arewacin Najeriya, Rabaran John Joseph Hayab, ya ce bikin Ista a bana ya zo wa Najeriya a wani mawuyacin lokaci sakamakon ƙazancewar hare-haren 'yan bindiga.
Good Friday, wanda Krista suna tunawa da randa Yesu Kristi aka gice shi akan giciye kuma ya mutu. Bisa ga kwaison Bible, mutuwa da ya yi shine dalilin gafaran zunubanmu, shine dalilin ceto da muke da shi a matsayin Krista. To mun iske kama wannan shekara Kristocin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, a lokaci ne da muke bikin wannan Easter, amma akwai rashin zaman lafiya a wurare daban-daban. An samu kashe-kashe na mutane da yawa wanda ba daidai ba. Muna nuna bakin ciki da juyayi ga iyalai da wannan abun ya same su. Muna fata Allah zai musu ta'aziya.
Babban limamin Kiristan ya kuma koka akan rashin tabbacin tsaron rayuka ga al'ummomin garuruwa a sassan Najeriya, inda ya ja hankulan shugabanni game da haƙƙin kare rayukan al'umma da ya rataya a wuyansu.
Ba daidai ba ne a kasa a kullum mutane ba su da tabbas zaman lafiyarsu. A waye gari yau a tada fitina a nan, a waye gari gobe wasu a kashe wasu, kuma wanda suke ta kashe mutane ɗin nan yan kasa ba a kama su ba. To shin su ba mutane ba ne ko su sukan zo cikin iska ne ba a ganin su? Ya nuna aikin tsaro ana yin shi amma ba yin shi yadda ya kamata. To ya kamata shugaban kasa da duka wanda suke tare da shi su falka daga bacci, su yi abin da shugabanci ya bayar. Don shugabanci ya nada hakkin lura da kare rayuka da dukiyar jama'a akan shugabanni ne. Idan yau ba su yi wannan ba, har ya kai inda kowa ya gaji yana so ya kare kanshi da kanshi, to za mu samu kasa da ba.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya tunasar da 'yan Najeriya game da muhimmancin haɗin kai da kuma dunkulewa wuri ɗaya. Ya ce babu wata ƙasa da ke samun bunƙasar arziki idan tsoro a zukatan mutane ya yi kaka gida. Sannan babu wani ci gaba da za a iya samu mai ɗorewa idan babu zaman lafiya a tsakanin al'umma. Muktar Adambuwa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar wato Arewa Consultative Forum ta gargaɗi hukumar zaɓen ƙasar cewa idan ba ta gyara wasu kurakurai ba, to zaɓen Najeriya na 2027 ka iya samun matsala. Ta bullo da wasu matakai da ka iya haifar da shakku ga ƙoƙarin aiwatar da sahihin zaɓe a ƙasar. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, kakakin ƙungiyar Farfesa Tukur Muhammad Baba ɗan iya mutum biyu ya ce ƙungiyar na fatan duk shirin zaɓen da za a yi a yi su bisa doron doka.
Gargaɗi muka yi cewa abubuwa da ke faruwa ba a nan wannan hukuma ba, gaba ɗaya ma cikin sashin siyasa na ƙasar na abubuwa suna faruwa na tashin hankali. Kamar yanzu ita hukumar zaɓe a zaɓi da ta yi na ɓangare da za ta ba wa goyon baya ga a fatin ADC, kuma ga yadda muka sani har yanzu shari'a fa ana nan kotu, a je gaba a dawo baya je abubuwa dai na hannun kotu. Sai muka ga cewa wasu matakai da hukumar nan ta ɗauka zai kawo shakkun shin cewa lalle za ta zauna 'yar ba ruwanmu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma batun sabunta a katin zaɓe. In ka tuna katin zaɓe da jama'a ke riƙe da shi yanzu an ce katin zaɓe ne na dindindin. Su INEC sai suka ce kowa sai ya sake sabuntawa. Da kuma wasu abubuwa dai da ke faruwa na kaman yadda ake warwason gwamnoni, sanitoci da 'yan majalisu kowa ya koma wannan jam'iyya da ke ci yanzu. Da kuma dai ra'ayin jama'a da kowa na nunawa abubuwan da ke faruwa fa yana da ban tsoro cewa shin ana da niyan a yi zaɓen nan sahihin zaɓe? Ita wannan jam'iyya da gwamnati da take mulki yanzu tsoron me take yi da na cewa a bar mutane su zaɓi wadda suke so a kamar yadda shirin demokradiyya ya nuna.
Amma ƙungiyar Arewa Consultative Forum kowa ya sani ƙungiya ce da ba ta da muradi na siyasa. Wani zai yi mamakin wannan kalamai da ƙungiyar ta ɗauka yanzu.
A'a, ba wai ba mu da muradi na siyasa ba, muna da muradi na siyasa. Illa dai ba mu iya fitowa mu goyi bayan wata jam'iyya ko wani ɗan takara fiye da wani. Mu namu mu yi nazari ne, mu ba da shawara ga hukumin da ya kamata ko ga jama'an da ya kamata. Mu yi gargaɗi kamar yadda nake maka, ba ƙorafi ba.
Na'am, a matakin ku na ƙungiyar ACF kun tuntubi hukumar zaɓe dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafen naku kafin gabatar da wannan gargaɗi?
Kamar yadda na ce ma ba ƙorafe-ƙorafe muke da shi ba, gargaɗi muke yi na cewa duk shirin da ake a yi zaɓe a yi shi bisa ga tsari. Mun tuntubi hukumar zaɓe, ba sai mun tuntube ta ba, ra'ayi muka bayyana kamar yadda kowa in ka duba jaridu da kafafen watsa labarai na social media kowa yana yada bakin yana bayyana nasa ra'ayi.
Na'am, idan wannan mataki ya ci gaba
Da hankalin jama'a a ƙasa, mu abin da ba mu so kenan. Muna so a yi zaɓe ya zama sahihi, ya zama mafi yawan mutane sun yarda da sakamakon kuma sun yarda yadda aka ba da bayanin nan kusan haka din ne daidai sai Allah da haka. Amma in an sa a mizani bisa ga abin da aka yi da kuma abin da doka ta ce, in ya yi daidai shi kenan. A ƙungiyar mu ba ta da wani abin nan, ba ta da wani korafi, illa ta yi fata haka ya fi zama alheri ga ƙasa, haka ya fi zama alheri ga wadda suka kada ƙuri'arsu.
Kakakin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya kenan, Farfesa Tukur Muhammad Baba. To dangane da batun shirye-shiryen 'yan hamayya a Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da Najeriya ke tunkarar 2027, sabon yunkurin 'yan adawa da kuma dunkulewar manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na zaɓen 2023 a inuwa ɗaya ya farfado da fatan cewa mai yiwuwa adawa na nan da ƙarfinta a ƙasar.
Ba magana takara ba ce ba, magana ake ta a ceci Najeriya. Ai za ka ga cewa Alhaji Atiku Abubakar ya baro PDP, Peter Obi ya baro Labour Party, ko mun baro NNPP, sannan su 'yan Rufa'i sun baro APC.
So wannan abin za mu iya cewa a saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Shin me hakan yake nufi ga masu zaɓe a Najeriya? Ko za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki? Wanne tasiri hakan zai iya yi ga zaɓe mai zuwa? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako. To ga masu sha'awar bayar da gudunmawa a cikin shirin da zai zo muku da maraicen yau Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da sakonnin murya ta WhatsApp a 08039606369. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.